Akwai ƙarin tambaya ɗaya.
Na'am.
Ita kuma mace ce take cewa sun rabu da mijinta kuma suna da 'ya'yaye.
Na'am.
To sai kuma hankalinta ya koma kansa, kuma saki uku ne.
Na'am.
To shine aka bata fatawa cewa za ta iya zuwa ta yi auren kisan wuta.
Na'am.
Don wancan ta ɗaga mashi hankali ya sake ta ta koma gidan tsohon mijinta.
In ta haka bata kyauta ba.
Na'am.
In ta haka bata kyauta ba, sai dai kar ta bayyana. In ta ƙudura haka kuma Allah ya zo ya kashe auren, auren ya mutu, za ta iya komawa, amma kar ta yi aure da niyyar haka.
Na'am.
Ba kyau. Malamai ma sun karkasu akan halaccin auren kisan wuta, zai halatta mata komawa? Idan miji ne ya sa a je a aure ta don a halatta mata ta komo, kaga ba za ta halattu ba.
Na'am.
Ko ta yi auren an sako ta, a zahirin shari'a za a ga ta yi aure ta fito, la tahillu lahu hatta tankiha zawjan gairahu. To ta je ta yi auren ta fito. A zahiri a shari'a in ta koma can gidan ba wanda zai ce bai ba, amma baɗinin lamari Allah ya san an yi ha'inci, wannan auren ba mai kyau ba ne, ba zai albarka ba.
Subhanallah.
Rangwamen da wasu malaman suka yi, ita matar ce ta ƙudurci hakan, mijin ma da za ta koma wajensa bai sani ba, to shine aka yi afuwa. Idan ta je ta zauna, kar ta cin mutunci, kar ta ɓata wancan mijin saboda haƙƙin miji. Ta yi haƙuri ta zauna, ran da Allah dai ya kubuto da ita ta fito, sai ta nemi wancan ta koma ɗin. Amma in ta je ta yi aure, ta dinga cin mutuncin mijin, tana ɓata masa, tana tayar da hankali, to haƙƙin aure kuma ba zai ƙyale ta ba. Ko da ta fito ɗin ta halatta ga wancan, to za ta gamu da waba'i, domin jaza'i Allah ba zai ƙyale haƙƙin wancan miji ba. Shi ake gudu. Kawai mace dai ta yi ƙoƙari ta yi haƙuri, ta zauna da mijinta, ta yi 'ya'ya ne ba ta yi 'ya'ya ba dai, mijin dai da ta fara sabawa da shi ta zauna da shi. Shi sabo matsala ne. Da an kin yi abin da za a sake ki ko kika ce a sake ki, ana sakin ki za ki shiga damuwa. Kin saba da wannan gidan, kin saba da mutanen gidan, kin saba da mijin, kin saba da shi. Duk yayin da aka ce babu abin da ka saba da shi, sai ka shiga damuwa. Ballantana uwa uba kuma kina da 'ya'ya a gidan, kuma a ce miki ki fita an sake ki, kuma dole ki bar 'ya'yan nan ba da su kika zo ba. To wannan shine garari. Saboda haka mata su yi ƙoƙari su kiyaye abin da zai dinga bayuwa har ai saki, domin kada a dinga shiga damuwa, a dinga tunanin har ma a kai ga a saɓa wa Allah. Dan wasu za ka gani a yi saki uku ma a zo a koma kuma cikin aure, wannan ba aure ba ne. Allah ka kiyaye.